Ina kwana hubbina shine taken saƙon. Wato saƙon ya ce kowace safiya tunaninki ne yake fara ziyartar zuciyata. Kowace safiya tunaninki ne yake fara ziyartar zuciyata. Saboda ke ce abu mafi muhimmanci, mafi kusanci da ruhina. Ina rayuwa ne domin burin samun farin cikin rayuwa tare da ke, shalelena. Wato saƙon ya ce kowace safiya tunaninki yake fara ziyartar zuciyata saboda ke ce abu mafi kusanci da ruhina. Ina rayuwa ne domin burin samun farin ciki ta rayuwa tare da ke, shalelena. Mijinki, mai saƙon ya ce Sani Umar. To bari in ƙara maimaitawa. Saƙon ya ce kowace safiya tunaninki ne yake fara ziyartar zuciyata. Kowace safiya tunaninki ne yake fara ziyartar zuciyata saboda ke ce abu mafi kusanci da ruhina. Saboda ke ce abu mafi kusanci da ruhina. Ina rayuwa ne domin burin samun farin cikin rayuwa tare da ke, shalelena. Ina rayuwa ne domin burin samun farin cikin rayuwa a tare da ke, shalelena. Sai ka rubuta sunanka, mijinki shine Sani Umar. To wannan kuma saƙon ya ce saƙon barka da safiya ne. Ina so na ƙara sanar da kai cewa kai kai ne rabin raina kuma abokin rayuwata wanda zuciyata take begensa a ko da yaushe. Burina shine mu kasance tare, mu yi nisa cikin soyayyarka. Ba shi na bani da burin na ga cewa muna rayuwa a matsayin tare mata da miji. Ina son ka. Sai ki rubuta suna ki tura. Fatan ka tashi lafiya cikin aminci. Saƙon kenan daga Na'ima. Bari in ƙara maimaitawa, saƙon barka da safiya. Ina so na ƙara sanar da kai cewa kai ne rabin raina kuma abokin rayuwata wanda zuciyata take begensa a ko da yaushe. Burina shine mu kasance tare. Na yi nisa cikin soyayyarka. Ba ni da burin da ya wuce na gan mu a tare a matsayin mata da miji. Ina son ka. Sai ki rubuta suna, fatan ka tashi lafiya cikin aminci. Wannan ta ce na kasance ni da saurayina tsawon shekara 3 kenan ni da shi. Ina son shi, yana so na, sai dai matsala ɗaya shine har yanzu fitowa, kuma tun muna da shekara 1.5 a gidanmu aka ce ya fito. Sakamakon samari suna ta fitowa. To kasancewar shi kafin ya samu